Kallon barka ku da dawowa hutun rabin lokaci. Har yanzu dai muna tattaunawa akan abin da ya shafi wannan Alƙur'ani mai girma. Malam, ka ɗauko maganar layu Alƙur'ani cewa wasu sun yi, magabata sun yi uzuri. To ko yana cikin dalilin da ke sa kowa gani da laya cewa ya halatta kowa ya sa da sauransu?
To wannan bai zamantowa uzuri. Saboda sahabban da suka ba da wannan suka rangwanta ba su kai sahabban da suka hana yawa ba. Kaga wannan ɗaya kenan. Sannan kuma sun yi rangwame ne akan umumin aya. Suka ce tunda Allah cewa ya wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un, to da haka duk wata hanya da ka san za ka yi zamanto shifa'i da alqur'ani, to kana iya binta. To wannan ita ce hujjarsu. To amma kaga tun da hanyar da manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to kaga ba mu da tabbas ga wannan hanya. Akallan abin da za mu ce ba mu da tabbas. Ka gani, in ba mu ce muna da tabbas cewa mummunar hanya ce ba tunda manzon Allah bai yi ba, to akalla abin da za a ce ba a da tabbas. An gane ko? To amma zamantowar sahabbai sun yi, wasu daga cikin sahabbai, to kaga ana iya ɗan rangwantawa. To amma kuma duk da haka abubuwan da ke tattare da shi, in ma ka ajiye batun samun waraka da wannan abin da ake ɗaurawa, abubuwan da ke tattare da shi na akan ɗaura ma yara ƙanana. Yaro ƙarami ka ɗaura mishi laya kusa da mafitsarar shi, ya yi fitsari, fitsarin nan ya taɓa, kuma aya alƙur'ani ce fa, ya shiga da ita gurin ƙazanta, ya shiga ina ne, kuma aya alƙur'ani. Kaga wannan akwai wulakantarwa ga alƙur'ani, a ce a naɗa aya alƙur'ani a ɗaura a ƙugun yaro kusa da mafitsararsa, kaga wannan yana da matsala. To don haka gaskiya wannan rashin yinsa shine mafi alkhairi. Mu takaita ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Sannan kuma duka wannan, Malam Siraja, kamar da kake gani, idan fa an yi da ayoyin alƙur'ani zallan shi, ko addu'o'i da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rawaito, ina jin Abdullahi bin Amr bin al-Asi ne, an ce ya kan ɗaura ma 'ya'yansa addu'ar firgita wacce aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa bismillah a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadi.
zalla
Sai ya rubuta wannan, sai ya ɗaura ma ɗiyansa. To kaga duk wannan ya nuna cewa ko dai addu'a da alqur'ani, karanta addu'a alqur'ani, ko karanta wacce aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To don haka idan waɗannan ne, kaga shine fa abin da ake magana. To matsalar da ke faruwa, da yawa daga cikin masu ɗaura laya ba su san me aka rubuta ciki. Wannan da za ka buɗe layar, za ka ga cewa abin da aka rubuta bai da alaƙa da aya alƙur'ani, bai da alaƙa da addu'a daga manzo sallallahu alaihi wasallam, bai da alaƙa da wani suna daga cikin sunan Allah.
Hatimummuka ne masu lambobi.
Masu lambobi. Wani hatimin ma yana ɗauke da wani suna wanda ka karanta ka ji bai da ma'ana. To yawanci galibi waɗannan sunaye ne na shaidanu. Don haka maimakon kai alaƙa baka ka ɗaura aya alƙur'ani, to an baka ka ɗaura sunan wani babban shaidani tare da kai cewa shi zai kare ka. To kaga duk wanda ya ɗaura shaidani ne zai kare shi, to kaga sai Allah ya ƙyale shi da shaidan. An gane, Allah ya ce man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytan, nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Haka na wata Allah yake cewa menene, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilin nuwallihi ma tawalla. Sai Allah ya jibintar da kai abin nan da ka jibinta. Kaga wanda ya jibinci shaidan har ya naɗa sunansa ya kare shi, sai Allah ya jibintar da shi, ce ku karata can da shaidan, mu je zuwa mu ga abin da shaidan zai kare ka daga.
Sai kuma ga hadisin manzo Allah, man ta'allaka shay'an.
Yawwa, ka wakila ilahi. To ka gani ya daura wannan, sai Allah ya wakilta shi da shaidan din su karata can mu gani. To da haka wannan shi ne. Da haka ko da ma an yi ga kaulin masu rangwame ga daura laya, ana nufin aya alqur'ani. Da haka kenan ko da ma wai zaka daura din, to ka tabbatar cewa qur'anin ne, ba kawai a ce maka ga laya ba. A ce maka ga laya baka san abin da ke ciki ba. To da haka zabin da ke ciki, je a ce malam ya rubuta laya, layar tsari, layar neman sa'ar kasuwa, lamar da kawai haka ce ba akwai layar neman sa'ar sata, layar neman sa'ar sata. To kaga duk irin wannan malam sai dai kawai ɗauko laya baka kasa dai bai yiwu a ce alqur'ani ga wata aya da take nuna sa'a. Wasu kuma kawai tunani suke yi su ga mecece munasaba. Suna amfani da munasaba. Idan mutum ya zo ya ce musu yana neman aure, yana so mace ta so shi, sai a rubuta mashi alqaitu alaika mahabbatan minni, sai a ce ka dinga daurawa.
Saboda sun ga alaƙar mahabba da soyayya. To kana son mace ta soka ko ka sota, to sai a baka alqaitu alaika mahabbatan minni. To kaga wani abu ne da suka yi tunanin su suka yi, sai kaga ire-iren waɗannan babi ne mai girma. Suna da wannan, sai su ce ai wannan ita ce ta kaza, wannan ita ce ta kaza. Idan ka duba sai kaga abin da suke hari shine yar wannan alaƙa da wannan suna da aka ambata a ciki, shikenan sai su ci gaba da
kayanka suka bata, za a baka innahu ala raj'ihi laqadir.
Ya wai da wala raji'i laqadir, kaga sa raji'i, sai su ce to ga alaƙa, sai alaƙa ta. Kaga wanda duka tunani ne wanda kowa da iya, amma wannan ba harka bace wanda aka samu da gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu dinga takaita duk abubuwa na addini da yanda muke so. In ba mu takaita ba ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, to hakika muna cikin matsala. Sannan sai wani muhimmin abu, cewa idan zaka takaita ga abin da Allah ya ce da abin da manzo ya ce, to kana buƙatar fa kai haƙuri, saboda Allah yakan yi maka jarabawa cikin abubuwa da dama. Kana iya takaita ga karatun Alƙur'anin nan, gashi kana da damuwa, kana karanta Alƙur'ani, sai kaga damuwan nan duka bata warware ba. Sai shaidan ya nuna maka ai ka takaita ga Alƙur'ani, ai akwai hanyoyi, ka gani. To irin haka in baka daura zuciyarka ba, sai shaidan ya kai ka ya baro. Kwanan nan wani ya taɓa min tambaya, ya ce min shi matsalar da ke faruwa, idan ya karanta azkar ɗin nan na bacci, to a lokacin zai muna da mafarki da shaidan, amma bai karanta ba zai kwanta lafiya lau.
Ai wannan shaidan ne ai.
Kaga shaidan ya riga ya yaudare shi, ya shiga cikin ibtila'i, shaidan ya nuna masa haka da haka. Ƙarshen ta idan ya gani da ƙarshe ma sai ya zo ya daina karatun azkar ɗin, ya ɗauka cewa rashin karatun azkar ɗin shi zai taimake sa. Haka nan ire-iren waɗannan, idan mutum ya yi ya ga cewa Allah bai bashi ba, ka yi karatun Alkur'ani, ka roki Allah dan ya baka kaza, kaga cewa Allah bai baka abin nan ba. In bai baka ba, yana ibtila'in ka, yana maka jarabawa ne. Dan haka ba wai ba zai iya baka ba, na ɗaya, kuma ba wai bakan zai rage shi da wani abu ba, na biyu. Sannan kuma ba wai yana kyashin baka ba, saboda shi mai yawan falala ne, bayarwa yake. Amma in ka ga bai baka ba, to akwai wata hikima a ciki, akwai wata hikima da mai girma wanda in ka yi haƙuri, to alkhairin da zai biyo baya sai ya ninninka wancan da kake. To amma ɗan adam saboda gazan haƙuri, saboda kuma shaidan zai shigo ya ce ai ka gani, kayi kayi kayi, abin bai samu ba, saboda ka tsaya a wannan hanyar, ka ce wai sai ka dai kai karatu, sai dai kai kaza. Amma inda zaka dan tabo nan, to da zaka samu kana taba can din ko ka rabu da Allah, sai Allah ya ƙyale ka da shi. To waɗannan su ne matsaloli.
Don haka tunda ka ɗauko maganar laya, akwai wani abu da adda alaka da laya, shine rubuta Alqur'ani a sha. To shi ma waraka ne?
Eh, shi ma wannan bai daga cikin aikin salaf, bai daga cikin ayyukan da magabata ke yi. Mutum ya rubuta Alkur'ani ya sha, duk da cewa an rawaito, ina jin ko daga Abdullahi bin Abbas ne, cewa akwai wata aya da yake rubutawa mai naƙuda. Ina jin Malam Gumi ma ya kawo wannan hadisin a ƙarshen tafsirin Suratul Ahqaf. An gane ya za balagun linnasi wal yunzaru bihi wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun wa ba shi ba inda yake cewa menene, wa yawma yuradu alladhina kafaru ala an-nasi ala an-nari alaysa hadha bil haqqi qalu bala rabbina qala fadhuqu al'adhab bima kuntum qad kuntum fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Aka ce nan ake so ka tsaya, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar, nan sai a rubuta mai naƙuda ta sha. To amma haka wannan shi ma an ka duba sai ga kaman an yi lura da munasaba ne, lam yalbasu illa sa'atan min nahar, da haka kenan ita ma la talbasu fi makhadhiha illa sa'atan min nahar. To kaga shi ba Allah yana da alaka da wannan munasaba. Amma an ya tabbata kuma ruwayar, na jin na taba ji ga la'alla Dr. Sani Rijiyar Lemu, ina jin mun taba tambaye sa ga wannan kissar, ya ce mun lalle kissar bata inganta ba. To kaga idan ya zama na bata inganta ba, to kaga min babe aula kenan a fita batunta. To don haka kenan wannan kenan. Idan kuma ta inganta, to kaga ya nuna cewa irin wancan, cewa wasu daga cikin sahabbai sun tafi zuwa ga laba'asa gare shi. To ko shi din ana nufin wanda yake na Alkur'ani ko wanda yake na ayoyi na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu idan ka je ka ce malam ya rubuta maka rubutu, baka san me zai rubuta maka. Kai dai kana nan aka maka bakin rubutu, in tawada aka wanke aka kawo maka, in wani hatimi aka shiga, wannan ya shiga ta dama, wannan ya fita ta hagu, idan sunayen aljanu aka rubuta maka, gaggan aljanu ka sha da neman kana neman tsari da sunayensu, Duk baka sani ba. Kai dai kawai an baka rubutu ka sha. To da haka ga dai irin wannan, kuma shi na rubutu ya fi wahala, domin na rubutu an riga an rubuta an wanke, baka san me aka rubuta ba. Amma Allah ya ce tana nan a rubuce, idan ka ɗauka ka ɓare kana iya sanin abin da aka
Akwai masu jiƙa tawada yanzu ba ka sha.
Da?
Akwai masu jika.
Akwai masu jika tawada, tunda kai dai bakin rubutu da kaga bakin ruwa za ka ce maka rubutu ne, ba yadda za ka yi ka gane. To da haka kaga yana da illa gaskiya ne, yana da matsaloli game da wannan. Na.
To, yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa da kuma wannan shiri na Mu'ujizojin Alƙur'ani, ina ganin a nan ya kamata mu dasa aya saboda lokaci, sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri mai albarka. Ku kasance tare da wannan shiri mai albarka. Ni da na gabatar da wannan shiri, Siraju Abubakar, nake ce muku sai wata haɗuwa insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.